Kana yi aiwa.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 2 ga wata ko? 2 ga watan 11, 2024, daidai da yau 1 ga wata ko 30 ga wata? 1 ga watan 5, 1446 hijira. Za mu tahi wa an Wa'il bin Hujrin radiyallahu anhu qala: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم فكان يسلم عن يمينه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعن شماله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Wannan sallamar da mai Bulugul Marami ya rawaito tana da rauni ƙari wa barakatuhu. Akasarin sallama ta zo ne akan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An gane ko? Akasarin sallamar ta zo akan hadisin assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah ko? Amma ƙarin wa barakatuhu ɗin ya zo ne a hadisin Wa'il bin Hujrin, wannan hadisin kenan ko? To ita sallama a sallah malamai sun kasu gida gida uku a ɓangaren sallama a sallah. An gane ko? Ita sallama a sallah wasu su yi guda biyu, wasu kuma su yi guda ɗaya, wasu kuma su yi uku ko? Wasu ce ɗaya, sallama ɗaya za a yi, wasu kuma sun ce uku za a yi, wasu kuma sun ce biyu za a yi. To sallama biyu shine hadisi mai inganci ya zo a kanta. Akwai hadisi a Muslim har guda biyu ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai yana ɗan juyawa haka sai an ga kumatunsa. To kaga a wannan ya inganta, kuma ya zo Abu Dawud da Ahmad da Tirmidhi sun rawaito wannan hadisin na sallama biyu a sallah. Da haka akasarin malamai sun yi suka tafi a kayi, sai dai su ɗin ma kaga sun kasu gida biyu. Wasu sun ce iya sallama ta zamantakewa iya wa barakatuhu, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, iya sallama kenan, iya wa barakatuhu. Amma a hadisi Abdullahi dan Umar wanda Abu Dawud ya rawaito, An ce iya sallama iya wal magfira, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wal magfira, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wal magfira. Amma shi ma ƙarin bai inganta ba. To wannan ƙarin ma wa barakatuhu iya sallama iya wa rahmatullah, wannan wa barakatuhu suka ce ƙari ne a wannan hadisin na Wa'il bin Hujri. Da haka hadisi ne munqati'un. Amma kuma ya inganta Abu Dawud da cewa an Alqamata bin Wa'il an abihi. Sai kuma sallama ɗaya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Daraqutni rawaito, Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallama ɗaya taslimatan. Suka ce wa sallama tasliman, in ya ce tasliman to kaga ya ƙunshi biyu kenan ko? Amma in ya ce wa sallama taslimatan to kaga ɗaya kenan. To shi ma Abu Dawud ne ya rawaito. Malik ya tafi akan cewa sallama ɗaya za a yi. Abu Hanifa ya ce sallama ɗaya ita ce wajibi, in ka ƙara kayi mustahabi, kayi sunna. An gane ko? Da aka sallama ɗaya kenan. Mu a nan Malikiya ita muke yi, liman ne zai sallama ɗaya banda mamu, mamuhi uku zai yi da wanda yake sallah, amma muku hi uku zai yi, ji Malikiya. Shi kuma Imamu Shafi'i ce sallama ɗaya wajibi ce, amma ɗayar ko mustahabi ce. In kai sallama ɗaya ka fita daga sallah, in baka ƙara ba ka fita daga sallah. To amma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa yana yin assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma akasarin malamai sun tafi aka yi, to kaga shi ya kamata ko? To amma shi Imam Malik ya ce ya tarar da mutanen Madina sallama ɗaya suke yi, amma yadda yake a usul shine ijma'in mutanen Madina ba hujja ba ne. An gane ko? Bambancin Malik da Imam Shafi'i, shi Malik ya ce ɗaya za a yi, kuma Imam Shafi'i ya ce ɗaya za a yi, ai ɗayan wajibi ce amma ɗayan mustahabi ce. Shi ko Abu Hanifa mace ya ce sallamar kanta sunna ce gaba ɗaya. Ya ce tunda sunna ce, duk abin da ya fitar da kai daga sallah ta yi. Idan ka gama karatun tahiya ka manta ka tafi kai tafiyar ka, sallah ka ta yi. Har suka kafa hujja da wani hadisi mai rauni cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zaman tahiya a raka'ar ƙarshe, kai zaman tahiya, kai tahiya kafin kai sallama kai tusa, sallah ka ta yi.
Don bisa larura. Wancan hadisin fa mai sallah shigarta harama, kabbarar harama, fitarta sallama.
Yawwa. Tahrimuha takbir wa tahliluha taslim. Shi ba ruwansa da wannan ko? To kaga sallama ɗaya kenan. Sai kuma sallama uku. Sallama uku akwai hadisi wanda ya zo a cikin Abu Dawud cewa idan za ka yi sallama za ka yi assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar na damanka. Sannan kuma ya taslimatun rad, ma'ana sallamar mayar wa liman. Hadisin ya zo a Abu Dawud, yana hadisan ma suna da yawa akan mayar wa liman sallama, wanda shi kuma shine Malikiya suka ɗauka wannan hadisin mai rauni cewa za ka mayar wa liman sallama shine ka ce assalamu alaikum, ka kalli gabanka, ka mayar masa kenan. Sannan ka kalli hagun ɗinka, kaga uku kenan sallama kenan ko? Amma hadisi ne mai rauni. Amma Malikiya sun ɗauke shi, amma sun ce mamu ne zai yi. Kaga mamu ya ce assalamu alaikum warahmatullah, sannan akwai taslimatul rad, ma'ana mayar wa liman sallama, sannan kuma kai sallama ga hagun ɗinka, kaga uku kenan. To tunda bai inganta ba, kaga sai a koma asali a ce tunda Annabi sallallahu alaihi sallama biyu yake, to kai ma sallama biyu zaka sallu kama ra'aytumuni usalli ko?
To mun ji cewa wannan wa barakatuhu ɗin sun ce ƙari ne, amma ƙarin wasu na ganin cewa wanda suka ƙara ɗan fiƙa ne, yardaddun mutane, wasu kuma suna ganin bai inganta ba. Da haka a tsaya a iya assalamu alaikum wa rahmatullah. To ita sallama ɗayan ya za a yi ta? Suka ce a wata ruwayar ta Daraqutni ne ce sallama ɗaya ma za ka yi ta ne kawai ka kalli gabanka, assalamu alaikum. Isa za ga limaman abin nan suna sai dai a ce assalamu alaikum, ko ba za a ji ba. Eh?
Haka ne jama'a 'yan Jos.
Eh, haka suke ko?
Sallama ɗaya take ɗan uwa.
Eh, assalamu alaikum. To hadisan da suka zo akan sallama biyu sun fi yawa kuma sun fi inganci. Hadisan da suka zo akan sallama ɗaya ba wanda ya inganta. Kaga ba za ka wanda ya inganta a ce wanda bai inganta ba ya kada shi. Kaga ba zai yi. Da yawa akwai hadisai da dama wanda suka zo akan sallama ɗaya. Akwai dogon hadisi ma na kaji sunan sai ya kwanta mu, wanda Muslim ya rawaito dogon hadisi da suka je suka tambaya Aisha akan wuturin da annabi, yadda annabi sallallahu alaihi yake wuturinsa. Ita gaya musu, a ciki ta ce sallama da yake. A wata ruwaya ta ce yusallimu tasliman ko yusallimu taslimatan. In ya ce tasliman kaga zai iya ɗaukar biyu ko ɗaya. In ta ce taslimatan ko to ko ɗaya yake ne. An gane ko? To sallamar yadda za a yi ta shine mutum ya ɗan kalli gabansa sannan ya kalli damansa, kuma sai an gano kuncinsa na bayansa zai ga kumatinsa. To wannan ita ce sallamar da aka buƙata. Sannan kuma ba a so a yi maddata assalamu alaikum, ba za ka a zabtare ta, za ka yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ba za a ja madda. Assalamu alaikum wa rahmatullah, amma ba assalamu alaikum wa rahmatullah, kaga ai an ja ta da yawa. Ita kuwa ta sallama abin da ake nufi alhazaf, ba za a ja madda. An gane ko?
Da yawa ana jan madana.
Eh, ba a so. Akwai a cikin Abu Dawuda akwai babun ina jin alhazf fi taslimatin, a cikin Nailul Awtar ma akwai.
Ladannan harami ma da jin ta take.
Eh, haka ne, gaskiya ne. Ya a ja ta da yawa.
Kiran sallar ma jan yayi yawa.
Jan ya kace ba wani kiran sallar ma ka gane sai ka ce hi ba balarabe ba. Saboda mu a nan kaga ai wani sai ka ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Madda da ba ita
Eh?
An yi maddar ba.
Kana balarabe a wani irin masallacin ka ce bar ko ba faɗa?
Ana faɗa.
A gani?
Madda da ba ita.
Kaga ya ce wa yuhazziru ko mu'azzin min maddil ba min Allahu akbar, ba zai ce Allahu akbar. To mun gane ko? Na haka sallama biyu ake ko sallama ɗaya? Sallama biyu ne ko? Eh, amma wasu malaman suna yin sallama ɗaya, musamman Malikiya ko da wani tsagi na Shafi'iyya. Sai ka rasa gane Imamun Nawawi a cikin sharhin Muslim. Daga farko ya goyi bayan sallama biyu, ko da yake abin da ya faɗa haka ne, ya goyi bayan sallama biyu. Sannan kuma ya ce amma a Shafi'iyya sallama ɗaya ita ce wajibi. Mana a sallamar ya sallama cewa biyu ake yi. To amma a hukuncin sallamar kuma sai aka zo aka ce ai ɗaya ce wajibi, ɗayar kuma ba wajibi ba ce, ɗaya ta fidda kai daga sallah.
In baka yi ɗayar ba ma ka fita.
Gaskiya ne. Na'am.
Yawa aka yi dabaru ya gaskiya ne. Tunda shi ba shafi'e ne, dole ya dora ya ɗan karkato.
Ya san abin nan. Ya ɗan ta gida.
Don haka wani abun kamar taslimatul radd ɗin nan da ake bayani akan za ka mayar wa liman. To hadisi ne mai rauni, to amma kuma wasu sun riƙe shi kamar Malikiya sun riƙe shi akan mamu sai ya yi sallama nan guda uku. Kuma babu yadda aka tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama guda uku. Sallama biyu yake. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wasu limamai ka ji mutum ya ce salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Eh, salamu alaikum wa rahmatullah. Akwai wasu ma ba sa, akwai wasu ma suna ganin akwai hadisin da bai ambaci wa rahmatullah din ba da Abu Dawud da rawaito. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ba sai ka ce wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
A wannan kuma ai shi ya kirkira.
Assalamu alaikum.
Yadda yake yin sallama gidan mutane haka yake sallama. Salamu alaikum, alaikum ake cewa ai. Ko salamu alaikum. Ko a ce salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في دبر كل صلاة مكتوبة. النبي صلى الله عليه وسلم a bayan kowace sallan farilla yana cewa لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
Yanzu mun yi sallama kenan daga sallah.
Mun sallame ta.
Sai muka sallame.
Eh, muka sallame a cikin sifatu sala. Yanzu zikiri muke yi ko? Muttafaqun alayhi. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Yace Allah ba mai hana abin da ka bayar, ba mai bayar da abin da ka hana.
Gaskiya ne.
Kuma wadata da kuɗi da isa da ƙasaitar mai ƙasaita ba za ta yi tasiri a wurinka ba a ranar lahira. Ko zai tasiri?
Ba zai ba.
In kuɗi zai tasiri,
Da su ƙaro da sun tsallake.
Da su ƙaruna sun ɗau lauya a lahira ko kawai. Wato shari'a in ba ta Allah ba ce, in ba ta Allah ba ce, duk wata shari'a aikin banza ce. Yanzu ka duba ga jiya yaran da aka ce sun fito zanga-zanga an kama su. Wai mutumin da ya fito zanga-zanga yana neman na kwaki, wai shi ne wai kai wa tare miliyan 10. Kowanne yaro ɗaya a cikin 110 nan, 110 ya hau an mata tarar miliyan 10.
Kowanne.
Wasu yaran ma a kotun suka yanke jiki suka suma.
To miliyan 10 sai dai a tafi da su.
Ga yanan ko ana ta cece ku ce a social media.
Ƙwarai kuwa.
Miliyan 10 wai aka ce kowane yaro belin ɗinsa miliyan 10. Wani lauya ma ya ce, lauyan yaran ya ce to wata matar ma daga Kano da ta taho ta biyo ɗan nata, shi ya ba ta kuɗin koma motar koma.
Ba hikima ne.
Kaji Suna neman na kwaki.
Suna neman na kwaki.
Mutanen duniya suke da yanzu a Najeriya haka ake hukunci. Mutum ya fito zanga-zanga ka yanke mara hukuncin miliyan 10. To in yana da miliyan 10 ai ba zai zanga-zanga ba. Ina ya ganta?
Mafita ya zo nema.
Shi wa mutane zo ne ma.
Saboda matsin ya dame, ya matsu da yawa.
Dan dai kawai a cusa su a kurkuku ne su fito suna jin haushin gwamnati su yi tawaye.
Gaskiya ne.
Abin da ake so ne mutane su kenan ko? A gallaza mana kawai mai tawaye a raba ƙasa, haka suke so.
So ake ɗan arewa da bakinsa ya ce a raba kawai.
Yawwa, wuya ta sa ya ce a raba.
Ai gwara ma mu a raba.
Dama Sardauna ai ya nemi a raba ɗin, ba a raba ba. Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yata'awwadhu bihinna dubura kulli salatin, yana neman tsari da waɗannan abubuwan a bayan kowace sallah. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukli, Allah ka raba mu da ruwa. Wa a'udhu bika min al-jubni, Allah ka raba mu da ragwanta. Kasan rago shine wanda komai ba shi tsoro yake.
Wala na mata ina jibana ba.
Cewa a'udhu bika min al-jubni, ya ce ragwanta.
Shi rago komai matsoron sa ke ji.
Komai matsoron sai ke ji. Ai mu din ne yanzu duk ragwage ne. Ba za ka san mu ragwage ba ne. Sai ni ba na ba wa mutum lambar
jarumta.
Lambar ragwanta. Sai an zo za a yi abu, an yi shawara an ce kaza ya kamata a yi, ka ce a wannan abun ba zai yiwu ba. To ni duk a duniya na fi jin haushin wannan.
Wallahi yanzu ma kun yi kun shirya kun tsara.
Wanda ya ce ba zai yiwu ba.
Ya ce ai ba zai yiwu ba.
Wallahi.
Ta yaya zai yiwu? Baka jarraba ba. Ai sai ka jarraba kaga ba za ka iya ba, sai ka ce ba ka iya ba.
Wannan ita ce take hana mutane ci gaba fa malam.
Ai ni duk mutumin da ya wannan ni na tsane shi. Wallahi yanzu kawai haushin sa yake yi. Kuma shi kenan fa ya gurgunta abu.
Ya kashe wa masu niyyar ma.
Eh. Ka san in taro ne aka zo aka tari mutane suna ana mitin samun ci gaba, sai ga mutane sun kasu gida biyu, akwai rago, akwai kuma ganin ƙyashi. Ganin ƙyashi shine kai ba za ka faɗi ba, ka yi tunanin kanka ba, wani kuma sai yi tunani cewa ga hanyar da za a bi, kai kuma sai ɗan ya fahimtar da kai hanyar da za ka soki wannan hanyar tasa. Wannan ya kawo ci gaba, wancan ya ruguje, wancan ya kawo ci gaba, wancan ya ruguje. In kuma an ce an haɗa an ce za a yi ci gaba, wani ya ce ai ba zai yiwu ba. Ta yaya zai yiwu? Baka jarraba ba, baka gwada ba, amma ka ce ba zai yiwu.
Wato dai da ragwage da masu ganin ƙyashi su suke hana ci gaba.
Su suke hana ci gaba.
Malam, ragwanta ce ta saka aka ɗaure giwa da kaba ta kasa tsinkewa.
Ita bata jarraba ta gani.
Dan giwa ne aka ɗaure shi tun yana ƙarami da igiya, ya ɗan ja, ya ɗan ja, ya ji ba, kuma ta zauna haka har ta girma. Wai ta yadda an ɗaure ta shikenan ta ƙi ja.
Bata jarraba ta ji. Ka gani? Amma yanzu inda biri ka ɗaure aka ga zai jijjiga. Eh, ko kare ka ɗaure wani ya fincika ta ya fincike. Ka gani?
Taɓa yadda abu ba zai yi na waya na kai na ga
To duk abin da ka gani ba zai yiwu ba, to ba a jarraba ba. In ka jarraba, to sai ga zai yiwu. To wani kuma abin in ba a samu shugaba jajirtacce ba, wanda an yi abin wasu sai su ce ba zai yiwu ba. Amma kai in ka tahi ka je ka yi fafutukar, sai ga ya je ya ga abin ya yi.
Ya yiwu ba.
Musamman abun inda ya shafi addini, to in ba kai ka jagoranci abun ba, kai da kake, to in dai ca ka ce sai an haɗa an yi, wani ya ce ai abun ba zai yiwu.
Ba zai yiwu ba.
Malam, ka ga lokacin kafa makarantar tamu, wanda ya ce sam ba zai yiwu Sam ba za a iya ba.
ba. Zai yiwu ba.
To kuma aka iya.
Kuma aka fara ɗin, ya ce to dole ma dai an rage lokaci ya yi yawa.
Eh. Ba fa shi zai zo ya zauna ba. Shi ba shi zai zauna.
Ai lokacin da muka fara sallar Idi, shekarar da za mu fara sallar Idi, musalla za mu fara yin sallar Idi. Na kira wannan, na kira wannan, mu ce a je a gyara, mutane ba su je ba. Na kira wannan, na kira wannan, sai na tafi da kaina ina zuwa. Ina zuwa da kaina ina fara kuma sai ga mutane sun yi cu suna yi. To in kai ba kai ba, to kowa ma sai ya ce ai ba zai yiwu.
Ai ba zai yiwu.
Eh.
Ragwanta, Allah raba mu da ita.
Amin, amin. Wa a'udhu bika min an arudda ila ardhilil umri. Kuma Allah ina roƙonka kan na koma makaskanciyar rayuwar nan. A ce tunda kuka rabu da a wanke ma fitsari, a wanke ma bahaya.
Gaskiya a ce kun rabu kenan.
To in kuka rabu, kun rabu kenan tun kana yaro.
Kar a dawo.
Amma in dai kuka haɗa a can gaba.
Rayuwa ba ta kyau ba.
Eh?
An samu matsala ko?
A ce an wanke ma kana yaro kuma ka girma ma.
An wanke ma kana yaro, an wanke ma ba haya, kayi baka san kayi ba, kayi fitsari baka san kayi ba, kayi ba haya, kayi dama dama a cikinta. A ce kuma a ƙarshen rayuwar kuma kun haɗu da wannan.
Ka sake dawowa.
Idan Allah bai taimake ka kun yi ka samu kana da 'ya'ya ba masu tausayi suna gyara ka, sai ka wulaƙanta. Yanzu akwai wani dattijo da ya zo ya same ni, da Allah malam ka ɗan sa mutanen kuma a ɗan tattara a gyara min ɗakina. Na ce to shi kenan, ɗakin za a gyara ma? Ya ce. Na ce to kaga ya ce da mutanen garin su gyara masu gyara ba.
Sun yi gyara.
Sai ya zo ya ce min, da Allah malam ka taimaka ka samu a cikin mutanen ka samu da zai gyara min ɗakin nan. Mutumin ƙauye ne. Saboda haka sai na ce to ka turo ka samu mutane na anguwar Aya a estimate a ga nawa zai ci, sai mu gaya wanda zai taimaka sai ya taimaka. Da aka je kira mutane, ya ce to malam ya na je gurin malam, na je a wajen, na je gurin malam ya ce in kira a duba masu gini a ga da zara da azara da zara da wane ne da wane ne da timba da komai nawa za su ci. Kawai ku mutumin bayan sun gama sai ku mutumin ya zo ya same ni. Suka turo wakili, mutanen gari suka turo wakili ya same ni. Ce malam ya yi mana bayani, ya ce ga abin alkhairin da za ka yi masa. To mun je mun duba mun ga abin da ya kamata malam shine a buga mar kwano. Su fa ba su yi ba, na ƙasar ma ba su gyara, su gyara mar ba su gyara mar.
Amma suka zo da wawan kyakkyawar buƙata.
A buga mar kwano ɗaki biyu.
Ba ma ɗaki ɗaya ba.
Sai na ce to Allah ya samu dace. Kawai na bar magana. Sai da shekara ta zagayo, shekara ta zagayo, sai ɗakin ya ruguje. Sai ya zo ya same ni, sai ya ce malam bara na zo ne. Na ce a ba a samu aikin da ba. Na ce a ba aikin ne ba a samu, kai mai kace musu? Sai ya ce ca ya ce musu a yi masa estimate ɗin zara da tumba da sauransu da sauransu. Sai ce to ainihin sun zuwa suka ce mun wai kwano za a buga ma. Ya ce la ila, ni yanzu da na kusan ƙarasawa ni yau zan bar wa mutane gadon kwano.
Ai kuma maganar ta shi haka ne zai suke ya ƙara sa ya musu gadon kwano.
Su gadon kwano ba. Ya ce na kusan ƙarasawar zan yadda ai mun kwano? Ai ƙwaran ƙarasa ayin da yake ya zan bar musu gadon kwano bayan ba su yi mun ba.
Gaskiya.
Kuma da ba dan na zo gurin ka ba ma har na ci zuciya na ce kawai tafiya zan yi, tunda Allah bai kaddara yana da ba shi da duk ƴaƴansa mutuwa su ba shi da ɗa ko ɗaya sai ƴaƴan ƴan uwansa. Ya ce sun ƙi su yi mini, da tunani na ma nake yi na kama hanya na bi duniya a hanya na ƙarasa, tunda sun ƙi su taimaka mu.
Shi dai wannan kwanan dai ba shi suke so, su suke so a yi.
Eh, shi ne bana kafin damuna nan ta yi, shi ne wani bawan Allah ya sa aka je aka yi masa ɗakin, aka rufa masa da zara da komai da komai da komai aka shiga ciki. Kuma ruwan nan damuna nan ɗakinsa lafiya ƙalau ba abin da ya yi. To kaga su ba su yi mar ba.
So suke yi musu.
Kuma kai ka zo ka ce za ka yi, kuma an ce wai ga wanda za ka yi.
So suke yi musu.
Eh, ba a maimakon ai zarar ma wai a buga mar kwano kawai shi kenan an wuce mu.
Kawai a buga musu.
To.
Suke so a buga kawai.
Wa a'udhu bika. To kaga rigimar duniya din, kaga irin wannan mutumin shine ba dan ya samu wata mace Allah ya sa ta aure shi kuma tana dan taimaka mar ba, da sai walakanta. Da 'ya'yan 'yan uwan ba taimaka musu ke ba. In dai aka ce baka da ɗa a rayuwar nan, ai ka samu matsala. In dai ba 'ya'yan 'yan uwa ka samu, in ba kuɗi ne da kai ba, to kana da 'ya'yan 'yan uwa masu imani za su taimaka ma. To wannan rayuwar Allah ya raba mu da ita. A ce dai ga yadda kake kayi tsufan da Za ka gigice. Allah ka raba mu da wannan. Wa a'udhu bika min fitnatid dunya. Allah ka raba mu da rigingimun duniya. Me rigimar duniya ne ne?
Tana nan da yawa malam.
Yunwa ko tayin hankali, wanne ne ya fi ratsa jiki?
Ai, yunwa ita ce babban tashin hankali. Yunwa babban
Eh, yunwa ita ce babban tayin hankali.
To wannan dai sai dai mai addu'a Allah ya kawo sauƙinta, amma an gama da ita.
A ƙwarai kuwa. Kuma abin da zai baka mamaki, da fa wata shekara can muna ta yi wa mutane wa'azi a guji gaggawar sai da amfani, amma kaga wannan shekara mutane sun ɗan kamanta.
Kowa ya riƙe kayansa.
Eh.
To ai
Ba sa sayarwa mutane sosai.
Tun daga yanzu fa ka duba fa.
Ka gani?
Har ya kusa komawa kuɗin sanada.
Gero ko? Allah ya rufa mana asiri. Kaga gero ya kana sa 2,500. Yanzu ran yau aka ce mana kawo kuɗin sa 150. Na ce da fa kuɗin masara ne 150. Kuɗin masarar fa ne 150. Kuma ka ba da ₦10 ko Murtala a sarfa maka. Ba mu san a cikin jin daɗi muke ba. Sai da muka je muka jaje wannan abu muka Mu sa cikin ni'ima muke ba.
Cikin ni'ima muke ba.
Muna ni'imar muka zo muka ɗauko abin da mutumin da ya kore mu ya kai mu rana.
Ni kuma yana inuwar ba.
Shi kuma mai dama yana inuwar. Demokuraɗiyya ce ko?
Wato jagaba ya ja mu rana kenan.
Wa a'udhu bika min fitnatid dunya. Allah ka raba mu da rigingimun duniya.
Amin ya rabbi.
Wa a'udhu bika min azabil qabri. Kuma Allah ka raba mu da azabar kabari. Rawahul Bukhari. Kaji abinda annabi ya ce a nemi tsari, wani kuma hedan ya zugo ya ce babu.
Babu ba ƙwarai ƙwarai na.
Dan mu sakankance
Ya taɓa ɓato shi babu wata azaba
Eh, dan mutum ya je ya sakankance kuma ya je ransa ya ɓaci. Ba ƙwara ka nemi tsari da ita ba? Tunda annabi ya ce ka nemi tsari da ita, kuma ya zo ya zuga ka kake.
Ko wani yanzu babu.
To ni abin da nake ganin, me cin moriyarsa dan ya ce babu? Me gwanintarsa?
Ba zuwa ya gani ba.
Tunda ba zuwa ya gani ba. Tunda hadisi ya ce, ko da yake su abin da suka kafa abin nan sai ne ƙaryata hadisin annabi.
Ba su yadda ma magana.
Ba za ka rikirkita shari'ar musulunci ba sai ka ƙaryata hadisi. A nan ne za ka rikirkita shari'a. Wa an Thawbana, to kaga wannan addu'a ce ta ayi ko? Allahumma inni a'udhu bika min al-bukli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an aridda ala ard an aradda uradda ne alifin ne kuma
Don mace akai.
Uraddu ko uradda.
Za a iya faɗa.
Eh, duk za a iya faɗa, amma ni nawa sai ya sa alifin ne, ina jin kuskure ko?
An uradda nan. Wani kuma an arudda ko?
Ala ardal umuri wa a'udhu bika min fitnatid dunya wa a'udhu bika min azabil qabri. Wannan duk kaga ka gama addu'a ai. Wa an Sawbana radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan sarafa min salatihi, idan ya idar da sallah ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, baya dadewa bai juyo fuskarsa ya kalli mamu ba sai gwargwadon faɗin wannan abu. Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sai ya ce astaghfirullah, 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 sai ya faɗa sau uku. Sannan ya ce Allahumma, ya ce ya Allah, anta salam, kai ne assalam ko? Sunan Allah ne ko? Assalam. To ya Ubangiji, kai ne assalam. Wasu ce kai ne kubutacce, ba ka da aibi ko kaɗan, ba ka da aibi a aikinka, a zatinka, a siffofinka, duk ba aibi. Wa minka salam, kuma aminci daga gare ka yake.
Tabarakta, ko kuma minka salamu, daga gare ka muke neman aminci din, ko daga gare ka muke neman kuɓuta daga dukkanin sharri. Salamat ko mina shururi, muna roƙonka ka kare mu daga dukkanin sharri. Tabarakta, ka ce albarkatunka sun yawaita ya Ubangiji.
Kasurat
Ya zaljalali, zaljalali, zuljalali ko zaljalali ko ziljalali, duk ai za a iya faɗa ko yadda yanayin abin nan da ya zo ko zaljalali, ziljalali, zuljalali. Amma wasu waye suke cewa ya zirjalali ko zurjalali.
Ko yara masu ya jaljalali ma.
Ya zaljalali, ma'abocin girma da ɗaukaka. Ikrami ba shi ne ɗaukaka ba, karamci kenan ko ma'abocin girma da kuma ikram, karamci kenan, mai karamci, mai kyauta, mai alkhairi. In ka ce ya zal jalal wal ikram, abocin girma da ɗaukaka, ai ikram ɗin bata fasar ba ko?
Ta karamci.
Rawahu Muslim. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سبح الله دبر كل صلاه 33، wanda ya ce subhanallah, subhanallah bayan kowace sallah, kace subhanallah sau 33, wa hamidallah wa hamadallah 33, ya ce alhamdulillah, alhamdulillah 33, 33, wa kabbara Allah 33, kace Allahu akbar 33, subhanallah, subhanallah, subhanallah 33, Allahu akbar, ay alhamdulillah, alhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatilka tis'un wa tis'una, 99 kenan. Wa qala tamam al-mi'a, cikon ɗarin kace la ilaha illallah. Wa ku duba mun ku gani, la ilaha illallah ko ko la ilaha illallah.
La ilaha ne ba la ilaha. La ilaha ne ba la ilaha.
La ba la ilaha ne ko?
La ilaha.
La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ghufirat khatayahu, za a gafarta masa zunubansa, walau kanat misla zabadil bahari, ko da sun kai kumfar kogi. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin ukhra anna at-takbiru 34, kabbara din 34 ne.
Na'am. Ya cika ɗarin.
A wata riwayar da Bukhari ya rawaito kenan. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Su ne albaqiyatu salihatu kenan. To wannan talakawa ne mutanen Madina suka ce, ya Rasulullah, masu kuɗi sun tafi da lada, masu kuɗi sun tafi da ladan, suna sallah kamar yadda muke sallah, amma kuma suna sadaka. Sai ya ce, to ku dinga wannan zikirin, za ku taro su. Da masu kuɗin suka je, su ma suka zo suke masa zikirinsu, kamar zikiri ne na talakawa.
Sun yi gogonarsu.
Sun yi gogonarsu, suka kai su ƙara, suka ɗaukaka ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi ya ce wannan kuma falala ce Allah yake ba wanda ya so. Ga kuɗi, ga sallah.
Ga zikiri.
Eh, ga zikiri, ga kuɗi, ga sallah, ga zikiri. To Allah ne yake ba wanda ya so.
Gaskiya ne.
Wani ga kuɗin ba sallah.
Gaskiya ne.
Wani sai sallar ba kuɗin.
Ba kuɗi.
Eh, wani kuma ba sallar ba kuɗin. Babu su.
Wani
Gahi talaka ne amma ba bai damu da addini ba.
Wani ya ce wani yana nan da tarin kuɗi ba shi da lafiya, amma kuma sai lafiyar tsiya ba su.
Lafiyar wata tsiya ko ba ko kuma. To ai kenan ya kamata ya gode Allah. Ka yi kuɗi baka da lafiya, wani kuma ga lafiyar ba kuɗin.
In dai talaka zai samu ya ci ya ƙoshi, to sai kaga lafiya, Allah zai zuba man lafiya sosai. Matsalar shi ne yunwa ta dame ka ka rasa yadda zaka.
Gaskiya ne.
Amma in dai talaka aka ce ka kula da addininka, to matsalar shi ne yanzu in ka je ka tarar da masallacin, sai ka tarar da ba a damu da sallar ba, ga talauci ga ba sallah.
Abu biyu kenan.
Kaga abu. Wasu kuma kuɗin ya shagaltar da su, ba su damu da sallar ba, ba sa jami'i. Yanzu da za a yi ciyaman a garin nan naku, wataƙil har ya gama ba zai shiga jami'i ba. Gani zai yi mutane in sun ganka arha tambayar ka suke. Ka san haka suke cewa idan ka shigo cikin mutane, wani in ya ganka arha sai ya rabe ya ce ma da Allah a taimaka min kaza kaza, amma bai ganka ba bare ya taimake ka, bare ya tambaye ka.
Ana nema yana da mutane ba.
Da haka wannan falala ce Allah yake ba wanda ya so. Da haka in mutum ya dage da wannan, to Allah zai. To kaga wannan zikirin fa na bayan sallah ne.
Addu'a ce ake.
Eh, addu'a ce ake yi. Ba a ce kai ka karanto addu'a.
Su kuma sun ce ba a yi.
Eh, ka ce ka ba wa mutane addu'a bayan musu wannan zikirin ba. Kaga baka ba goya musu baya su yi abin da annabi ya koya musu. Kuma annabi shine malamin kowa. Wa Mu'adh bin Jabal anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu: usika ya Mu'adh, inna maka wasiya ya Mu'adh, la tada'anna, kada ka bari, kada ka bar wannan addu'ar, dubura kulli salatin, bayan kowace sallah. La tada'anna ay la tatruk, la tatrukanna, kada ka sake ka bar addu'an nan bayan sallah. An taqula: Allahumma a'inni ala dhikrika, Allah ka taimake ni, ka karfafe ni akan dawwama a zikirinka, wa shukrika, da gode maka, wa husni ibadatika, da kyautata ibada. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Dama Allah ya ce ista'inukum bis sabri was salatu wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in. Rawahu Abu Dawud, Ahmad wa Abu Dawud an-Nasa'i bi sanadin qawi, da jingina mai rauni. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kaga wannan addu'a ce kai, Allah ya dawwamar da kai wajen ambatan Allah da godewa Allah da kyautata ibada. Me mutum yake buƙata?
Gaskiya, in mutum ya samu wannan.
Inda mutum ya samu wannan, ai ka sa ka ɗau hanya. Wa na bi Umama radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man qara'a ayatal kursi dubara kulli salatin maktubatin, ya ce duk wanda yake karanta ayatul kursi a bayan kowace sallah, lam yamna'ahu min dukulil janna illa al-maut, ba abin da zai hana shi ga aljanna ya mutuwa.
Idan bai mutu ba ke.
In dai bai mutu ba ne bai shiga ba, amma yana mutuwa zai shiga. Rawahu an-Nasa'i wa sahu Ibn Hibban. Nasa'i ya fadda shi, kuma Ibn Hibban ya inganta shi.
وزاد فيه الطبراني.
Wa zada fi Tabarani, fihi Tabarani, Tabarani ya ƙara wa qul huwallahu ahad, da kuma qul huwallahu ahad. Ce bayan kowace sallah ka karanta ayatul kursi, ka karanta qul huwallahu, to ba abin da zai hana ka shiga aljanna sai mutuwa ce kawai baka yi ba. Da ka mutu za ka shiga. Yanzu bai da muke san duniya, aka za ka ce kai a kai ka ka tafi aljanna, ba za ka yi ta sha, za ka ce a bari in ta zo ka mutu.
Ana da san duniya.
San duniya ya yi yawa.
Gaskiya.
Kuma a wahala ake, ga wahala ga kuma santa ya yi yawa. To mutum ya karanta ayatul kursi, kaga fa har yanzu ba mu idar da zikirin ba ko? Wa an Malik ibn al-Huwairis radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: sallu kama ra'aytumuni usalli. Malam gaba ɗaya da ya gama zikirin Sai i gaya ma ya ce to ga abin da annabi ya ce. Kaga dole kai tariyar baya duk hadisin nan da ya karanta ka aikata shi a aikace. Tunda bayan ya gama karanta maka sifatu sala a fiqihun malam, to yanzu nasiha yake maka ko? Yace to annabi ya ce, ya ce annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga na yi. Kaga annabi ya, malam ya karanta da kai cewa ga abin da ake buƙata ko? Shine ka kwaikwayi duk hadisan nan da muka faɗa, ka karanta su, ka aikata su a aikace. Wannan hadisi ne na Malik ibn al-Huwairithi wanda da a farko farko aka aikata hadisi. Ya sun zo su da shi da tawagar suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka musulunta, suka yi yan kwanaki, ya ce to ku koma ku yi sallah yadda kuka ga ina yi haka za ku yi sallah. Wa an Imran bin Husayn, lokaci ayyuku. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال صل قائما كي صلى أطيع فإن لم تستطيع إن بذاك إيابا فقائدا كي أذوني فإن لم تستطيع فعلى جنبي إذا بذاك إيابا كي هنجدا أكويبن كهي كي صلى ko a rigingine. Wa illa fa'aumi, in ba haka ba kuma ka dinga nuni da kanka.
Na'am, imani ke.
Ya zo ya tadda mutum yana sallah yau, kamar yadda zai zo a hadisin Jabir ya ce, wa an Jabir radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala li maridin salla ala wisadatin. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya ce wa wani mara lafiya, domin ya tarar da shi ne yana sallah akan fulu, yana dandala gohinsa a fulu, fara ma biha sai jifa da ita, ya je ya jefar da fulan. Wa qala salli ala al-ard, kai sallah a dandanin kar, in istata'ta, in zaka iya, wa illa fa aumi ima, in ba haka ba ka zauna ka dinga nuni da kanka, amma ba ka dandala gohinka akan komai ba.
Na'am.
Waj'al sujudaka akhfad min ruku'ika, ka sanya sujjadar ta ruku'un kasa kasa. Rawahu al-Bayhaqi bi sanadin qawiyyin, walakin sahha Abu Hatim waqfahu. Abu Hatim ya tabbatar da cewa hadisin mawqufi ne. Abin da muka faɗa da Allah ya ba da muka kuskure Allah ya mana. Wa alaikum salam.
Malam, wannan addu'o'i bayan sallah, idan mutum ko in ce mutane ba su iya ba, kuma ka zo musu da shi a aikace kace su kuma ba su yarda da shi ba ko ba sa yin sa, to suna da laifi ne akan haka?
Kai ba ka isar da sako ba, to shi kenan aikinka. Kuma Allah shi ne mai hiriya. Ko ba ga wani? In alaika illa albala, haka annabi, haka Allah ya ce.
Shi masallacin ya zo ne daga birni da ɗan karatunsa, sai aka ba shi na'ibantaka a ƙauyensu. To kuma maimakon ya, in ya zo sun, tunda sun saba sai an ba da addu'a, to sai ke iyo musu wannan ɗin. In aka yi da sallah ya ce istighfari kafa uku. In aka yi kuma ya ce musu duk abin da na faɗa ku faɗa.
sai ya ce musu,
An yi ce alama suka faɗa. Sannan ya ce ku karanta kul huwallahu da falaki da ayatul kursi. Shi ne ke wannan ɗin yayi.
Ai koya musu yake, tunda koya musu yake nan gaba ya ce to kowa dinga yi da kansa. Ba yi ba.
Ya yi su?
Ai ya yi su ba. Haka ya kamata, ya yi ƙoƙari.
Ya ka yake yi.
Haka yake, yake ne ya yi ƙoƙari. Sai ya ce kuma nan gaba ya ce to tunda kowa ya iya, kowa ya dinga yi da kansa. Eh?
Kafin su iya ma ya bar gari, ya koma birni. Malam Kabiru ne ya rubuta wancan da
To, to ana za mu dakata.